Amma a yau za ka ga handama da babakere na bala'i a cikinmu. Kowa in ba shi ya samu ba, kowa ya rasa. Kowa in zai samu, kowa ya mutu. In ba haka ba, da takaici da baƙin ciki a ce wai kashe-kashen da ake a wannan yanki namu wai buƙata ce ta wasu tsirarin mutane dan kawai su su rayu, dan kawai su samu kuɗi, dan kawai su samu biyan buƙata. Ma'ana su sun yadda duk abin da kuke gani yana faru da ma wanda zai faru, in ba Allah ya kiyaye ba ya farin, in dai aljihunsu za su samu kuɗi. A ƙone mutane ƙurmus a cikin mota, rai ɗaiɗai har guda 42, a ciki har da mai ciki, zafin wuta ya sa ta yi naƙuda ta haihu ta mutu, ɗan ya mutu, duk kawai kai don ka samu kuɗi. To kuɗin me za su yi maka? Kuɗin da ba yunwa kake ji ba, ka fi ƙarfin kuɗin cefanen gidanka. Kuɗin da ba biya wa 'ya'yanka makaranta za ka yi ba, ka wuce wannan. Kuɗin da ba gidan zama kake buƙata ba, ka wuce wannan. To dan Allah, duk kuɗin da ba wannan za ka yi da su ba, me za ka yi da su? Amma duk da haka ka yadda kowa ya mutu, kowa ya ƙone, kowa rayuwarsa ta salwanta, kowa ya tagayyara don buƙatar ka ta kanka, la'alla ko ta mulki, la'alla ko ta ɗaukakar duniya, la'alla ko ta kuɗi. To duk al'ummar da ta yadda da wannan a cikinta, wallahi wannan al'umma ta yi hasara, ta mutu, ta lalace. Allah wadaran naka ya lalace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan sahabi ya tambaye shi me rauni, sai annabi ya fassara cikin kalmomi masu tsada guda biyu takaitattu, sai ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. San duniya ne da tsoron mutuwa. Duk wani lalaci ta wannan yake shiga mutum. Matukar kai dai kana son ka samu abin duniya, matuƙar kana tsoron mutuwa, to ka mutu ka lalace. Kuma abin da ya kamata dukkan ɗan adam mai tunani ya hanga, abu guda biyun nan kaddara Allah ce. Waɗannan abubuwan dukkaninsu ba su hannun kowa a duniya, suna hannun Allah. Zuwa kasuwarka ba shi yake baka kuɗi ba, Allah ne yake baka. Ya riga ya kaddara maka, ya rubuta maka sai ka samu. In ma baka samu a kasuwa ba, sai ka samu ta wata hanya. Domin ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikin kuma ba a duniya yake ba, yana sama, mu muke turo shi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Fabtagu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Arziki a hannun Allah yake. Inda wahalan nema da zafin nema yana kawo samu, da masu aikin ƙarfi sun fi kowa kuɗi. Amma kowa ya sani mafi yawancin masu aikin ƙarfi talakawa ne, leburori, birkiloli, masu faskare, masu kaza, masu kaza na sana'ar hannu, sai ka ga ba su da ƙarfi. Ashe ba neman ne ke bayarwa ba, shi neman sila ne, amma mai bayarwa shine Allah subhanahu wataala. Da haka da zaka hakura ka bi shi lami lafiya, in ya kaddara zaka samu sai ka samu. Kuma in bai kaddara zaka samu ba, zaka gama wata gugunka ne da walan keluwarka, ba za ka samu ba. Inda a ce ta'addanci shi ke ba da kuɗi ko shi ke ba da mulki, da yau manya-manyan 'yan ta'adda su ne masu mulkin duniya. Amma za ka samu mafi yawancin 'yan ta'addan da ake amfani da su wajen ayyukan ta'addanci a kaskance, a wulakance suke mutuwa, a tozarce. Sun kashe wani, sun halaka wani, sun sabauta wani, kuma ba su yi kuɗin ba. Shi kenan kaga kuɗi na Allah ne. Sai ka zo ka samu wani bai taka wa kowa ba, bai ɓara wa kowa ba, amma Allah ya bashi kuɗin da shi kansa bai san adadin su ba. Arziki na Allah ne. To ballantana kuma uwa uba ajali, shine maganan mutuwa. Kada wani ya tsorata ka da ita, kada ka firgita da wani dan ita, domin Ubangiji ya ce wa ma kana lil nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Ba wata rai da ta isa ta mutu sai da izinin Allah, rubutaccen ajali ne. Ka gwada ka gani, ko kai yau kake so ka mutu, wallahi ba za ka mutu ba in mai rayuwar bai so ka mutu ba, saboda ba naka ba ne. Wata hikimar Allah dan ya nuna mana mutuwa ikonsa ce, a hannunsa take. Kai da kanka da kake da ran a jikinka baka san ina yake ba. In ka isa, nuna mana inda ranka yake. Je ka ai scanning ko ai x-ray a ce ga aljihun da Allah ya kudure ranka yasa a cikin sa. Ubangiji ya ce wa yas'alunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayar ka game da rai, ka ce rai sirrin Allah ne, kuma ba zai gaya wa kowa ba. Ba komai muka baku na ilimi ba sai dan kankani. To matuƙar ka yadda waɗannan abubuwan da Allah ya riƙe su a hannunsa, kuma ya ce ka je kai gwagwarmayar rayuwa, amma wani yake maka barazana da su, to ka lalace. Kana tsoron huhun ma'ahu.
Kana tsoron abin da bai kamata ka ji tsoronsa ba. Cin amanar ɗan uwanka ba zai sa kai kuɗi ba, hasarar ɗan uwanka ba zai sa kai kuɗi ba, cin amanar ƙasarka ba za ta sa kai kuɗi ba. Idan Allah ya kaddara za ka yi kuɗi, sai kai kuɗi ta hanya mai kyau. Al'ummarka tana da daraja, kai kana da daraja, ‘'ya'yanka suna da kyakkyawar makoma. Me amfanin kuɗin da ka same su ta hanyar jini, ta hanyar zubar da ƙima, ta hanyar cin amana? ‘Ya'yanka suka zo suka zama ‘'yan ƙwaya, suka zama suna neman rayuwarka, suka zama in an ambace ka bayan mutuwarka suna ai kura ce ta mutu mun huta, shegiya mai jan baki. Ɗan da ya kamata ya maka addu'a, duk ka gama gwagwarmayar tara kuɗin dan shi, kuma yana tsine maka albarka. Wannan shine alƙawarin Allah, wannan shine ka'idar Allah subhanahu wata'ala. Da haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su san rauni ba, ba su san tsoron mutuwa ba, ba su san kaskanci da koma baya a rayuwa ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi wannan. Yayan uwa, hakikanin gaskiya, son duniya, so na tashin hankali, so na auren mutuka raba takalmin kaza, so na in ba ni ba sai in ba ke ba sai rijiya, wannan bai dace da musulmi ba. Ka nemi abin da zaka samu na duniya gwargwadon abin da zai taimaka maka ka bauta wa Allah. Wannan shine zaman lafiyarka. Amma wallahi matuƙar ka tashi hankalinka, ka firgita kanka, ka gigita kanka, wannan duniya ta ruɗe ka, to ka yi asara, ka lalace. Inda a ce duniya wata tsiya ce a wajen Allah, da annabawa sun zama manya-manyan masu kuɗi. Inda a ce duniya wata tsiya ce a wajen Allah, wallahi da kafiri ba zai sha daidai da makwarwa ɗaya ta ruwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sanda kwagiri a hannunsa, sahabbansa suna bin sa a baya. Suka zo wucewa ta wajen mushen wata akuya, ya zungure ta, ya ce waye daga cikin ku zai sai wannan sulai 5? Sahabbai suka ce haba ya ma'aikin Allah, ya wannan ai mushe ce, ko da ma tana da rai akuya ce mara daraja cikin akuyoyi, kimar ta bata kai a siye ta silai 5 ba. Sai manzo Allah ya ce to misali nake so in ba ku, wallahi duniya a wajen Allah darajar ta bata kai mushen wannan akuyar ba. Shi yasa ya ƙyale in iska suke abin da suka gada ba, ba wai gagararsa suka yi ba. Kamar kai ne ka zubar da abinci mai tsutsa, kare ya zo ya ci, tsutsa ta ci, agwagwa ta ci, komai ma ya ci. Amma kuma koma tana nan, za ta zo ko ba daɗe ko ba jima. Idan waɗanda suke cin amanar mutane, suke sai da jininsu, suke kashe su, sun isa su su ce ba za su mutu ba. Ai su ma wannan ayyukan ta'addancin sun san ba su ne farau ba, kafin su an yi. Yau ina iyayen gidansu? Mutuwa ta tsallake su? Wallahi mutuwa ba ta tsallake su ba. Dubi Fir'auna, wai shi mai ɗagawa ba kamar sa, har cikin ruwa ma ta bi shi bai haye ba, ta makure shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Inda a ce wani yana tsira saboda mulkin mulukiya da iya tuggu da makirci, da Fir'auna ya sha. Inda a ce wani yana tsira saboda iya tuggu da makirci na kuɗi, da Ƙaruna ya sha. Amma Allah ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-arda fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Ubangiji ya ce da muka tashi masa kakaf da gidan nasa da kuɗin nasa da komai, muka sa ƙasa ta tsage muka haɗiye shi a ciki. Yan jagaliyarsa ba su isa su hana shi mutuwa ba. Dukkanin abokan ƙulla-ƙullarsa da makircinsa da tuggunsa da shan jininsa ba su isa su kawo masa ɗauki ba. Kuma bai isa ba ya zo wajenmu ya iya tsinana wata tsiya. Duk tsiyar da kake iya tsinana a doron ƙasa ne, a iya inda kake da iko, inda Allah ya ara maka dama. Amma ka kuskura baka tuba wa Allah ba har mala'ikan mutuwa ya kawo maka ɗauki, ya kawo maka ziyara, to ka gama yawo, ka yi hasara, ka taɓe. Allah ka tsare mu daga mummunan makoma. Allah ka kare mu daga son zuciya. Allah ka tsare mu daga mummunan ƙarshe.